Turƙashi ta tabbata CP On Top maula yake yi wa 'yan siyasa. Wani ɗan masana'antar TikTok ya ragargaji sheshi mai dubun isa. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda suka yamutsa hazo, inda dai ake ta magana akan cewar dama ana zargin fa CP On Top yana yi wa 'yan siyasa ne maula. To amma fa yau ya fito ya bayyana kansa, inda dai an saki fayafayen bidiyon ne a jiya da safe, inda dai mutane daban-daban fa suka fito suke ta faɗin ra'ayoyinsu, inda suke ta magana akan cewar gaskiya wannan abu AI ne, wasu kuma suke tabbatar da cewar shi ɗin ne ba wani ba, domin kuwa ba za a iya masa shari ba, domin kuwa bai kai a masa shari ba, cewar wasu mutanen. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, mu saurara mu ji abin nan da kyau. Kun ga AI ɗin nan, idan ba a yi hankali da shi ba, Allah zai kashe auren da ba soyayya. Domin ni a ganina, idan ba AI ɗin ba, babu yanda za a yi wanda ya yi wa'ancan maganganun na farko ya zo ya yi wa'annan na biyun, sai dai ɗan yara ne su kuma su Rarara dama suna jiran 'ya'yan yara su zo su yi welcoming ɗinsu, wannan ba laifi ba ne.
Rara da kakkiyar rariya, lamarin ka babu ragowar kunya a cikinsa. Kai baki fircin ka baki baka bakar kiyayya da kake nuna wa talakawan Najeriya a fili kake nuna ta. Ni wallahi ban ga amfanin maula a gurin barawo ba. Kuma ban ga amfanin maula a gurin dan maula ba. Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi
Yanzu dai kam ta faru ta ƙare, ba wani sauran magana. Kai ma ka ba gwagwarmaya mamaki daidai gwargwado. Shi sa aka ce human are unpredictable. Mutane 'ya'yan yara ne, za su iya tsinka ka a kowane lokaci, at any given time. Babu fayan da za a yi, babu wani dalili ka kalli idon mutum ka yi mai wannan ɗiba albarkar da wannan rashin mutuncin da wannan rashin tarbiyyar, daga baya ka zo kana kashe murya sai ka ce wata budurwa, amma kai ka ma ji kunya. Na rantse da Allah, Allah ya sa wannan voice ɗin AI ne. Mafitar ka ɗaya fa, ka fito ka barantar da kanka da wannan abin, ka shaida wa duniya da cewa fa ba kai ba ne, AI ne, haɗawa aka yi. Ka duba zagi da ɗiba albarka da gayan nan yawa mutumin nan, Rarara mai rarakakkiyar Rarara, Rarara mai rarakakkiyar fuska ne ko mai baƙar fuska, mai baƙar zuciya, mai gashi nan dai different names. Kai gayan nan da ya san abin da ake kira da defamation of character, idan ya ji bidiyon nan naka, idan ba igiya har sai ta yi saura a kanka ba, Allah ya tsina. Ba ka da kunya, wai yau shi kake kashe wa murya, amma ka ji kunya. Na rantse da Allah gwanda ka koma kai da ko da ka zo social media kana roƙo. Kai fa da bakinka ka ce fa baka ga amfanin maula a gurin dan maula ba, to yanzu ubanka ne ya halatta ta? Aisha Humaira Alhikima, ban san sunan babansu ba ko ban ji me kace da kyau a gurin ba, sai Dauda Kahutu Rarara, sai waye ko me sunan babanka kace ko takwaranka, amma kai ka ma iya maula, ka ji wani salo maula da rawani kenan. Oh, na tuna, tabbas sakwaranka kace a gurin. Amma fa in dai bidiyon nan ba AI ba ne, City On Top kake kowa, na rantse da Allah ka ji lukutar kunya. Shi yasa aka ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Kunya ba ta tafiya sai tare da alkhairi. Babu yanda za a yi idan ba ɗan yara ba, mutum mai mutunci wanda ya san darajar kansa ya yi wannan zagin da wannan ɗiba albarkar da ko kunya baka ji ba, sannan sai wa'annan mutanen ka zo kana musu maula, wai ai tagging ɗinsu. To uban wa ka ajiye da zai tagging ɗinsu? Ko ka sa mana data ne? Kawai human being are just greedy unnecessarily, ba contentment. Idan da akwai contentment, me haka? Kuma dai saurara ku ji na biyun nan.
Da Kahutu Rarara da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira, ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura min wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji, takwarana, ban da abin hawa.
Koma gida dan ubanka, koma. Shege, shege mai mataccen zuciya, a kori shege.
Abin hawa ya ce ma ba babur ba, wannan gayan shege ne. Ai ni ban ma san ina da kunya ba sai da na ga bidiyon nan. Na rantse da Allah na yi wannan bambaɗancin, to da niƙab zan fara yawo. Ba wai roƙon ko a taimake ka ba ne shine matsalar. No, ba wanda ya fi ƙarfin a taimake shi ko a yi lifting ɗin shi. Duk wanda kaga ya zama wani abu, wani ne ya taimake shi. Amma hanyar da ka biyo wajen yin roƙon gaskiya ba kyau, akwai gargada, go-slow ya yi yawa.
Jama'a, ku saurari wannan mahaukacin mai mantuwa kafin nan mu maida mar da martaninsa daidai da abin da ya faɗa.
Amfanin maula a gurin barawo ba, kuma ban ga amfanin maula a gurin dan maula ba. Jiran jira gauro, jiran jika, sai ya je ya maula to sannan ku bi shi ba ku.
Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi asara. Ko dan irin wannan halin ba laifi ba ne a ƙasar nan. Sun riga sun riƙe ta ƙasar, kowa na abinci yake nema al'umma. Tabbas Rarara, ba ma ƙaunar ka, ba ma tare da kai, ba ma ƙaunar abin da kake, kuma ba ma son wanda kake yi wa wannan waƙar.
Dauda Kahutu Rarara da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira, ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura min wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji. Takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan wani mai NAPEP ya muga shi mutuciya.
Kun ji wannan? Wai Rara ba ma ƙaunar ka kuma ba ma ƙaunar abin da kake. Sa'an nan bai ga amfanin maula a wajen ɗan maula ba. Kai ka san zaka irin wannan furuci, yanzu kuma ka ce zaka zo kana rokan su abin hawa? Wala an ji kunya, wala an ji kunya. Ni ana wa tunani masoyi ne yake iya zama maki, amma mutum fa da ya ce baya ƙaunar ka fa har abada kenan baya son ka. Ya za a yi wanda ka ce baka ƙauna kuma daga baya ka kara zuwa wajen shi kuma ka ce kana neman molan abin hawa a wajen shi? Wallahi Rara kar ka siya mar, wallahi Rara kar ka siya mar. Ba ku ga abin da yawa Malam na Ta'ala ba? Malam na Ta'ala kawai tallata Cani yayi, kawai ya iya bi Cani ne, amma Malam na Ta'ala ya kwanta jinya kamar zai mutu. Wallahi Rara da aka zo aka same shi akan wani magana kin taimaka mar yayi. Saboda haka kai ma fa sai dai kai haƙuri sifi, wallahi sai dai kai haƙuri.
Ganin wannan bidiyon da na yi ya sa magana ta ta ƙare ga baki ɗaya. Ku zo mu kalla tare da ku.
Ni wallahi ban ga amfanin maula a gurin ɓarawo ba, kuma ban ga amfanin maula a gurin ɗan maula ba. Jiran jira gwauro, jiran jika, sai ya ji ya maula to sannan ku bi shi ya baku. Wannan kaɗan na cikin halin talakawan Najeriya. An ji kunya wallahi, sannan an yi asara. Ko dan irin wannan halin ba laifi ba ne a ƙasar nan. Sun riga sun riƙe ta ƙasar, kowa na abinci yake nema al'umma. Tabbas Rara, ba ma ƙaunar ka, ba ma tare da kai, ba ma ƙaunar abin da kake, kuma ba ma son wanda kake yi wa wannan waƙar.
Dauda Kahutu Rarara da shi da Alhikima da matarsa Aisha Humaira, ina neman abin hawa dan Allah dan Annabi. Sannan a tura min wannan sako gurin a Nasiru Ja'oji. Takwarana, ban da abin hawa a cikin garin jihar Kano a yau ɗin nan wani mai NAPEP ya muga shi
Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Na yi nan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ɗan masana'antar TikTok ya ragargaji Sheshi Mai Dubun Isa. Bayan da dai Sheshi Mai Dubun Isa kowa ya san wane ne shi a jihar Kano. Sheshi Mai Dubun Isa dai wani shahararren ɗan Tijjaniya ne, inda shi kuma dai kawai ba abin da ya yarda da shi, bai yarda da littattafan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai Alƙur'ani mai girma. To akan hakan ne dai shi wannan ɗan masana'antar TikTok ya fito yake cewa ya fito yana lashe aman da ya yi, domin kuwa fa wannan abu duk gaba ɗaya a waccan muƙabalar da aka gudanar a satin da ya gabata. To fa an san dama Sheshi Mai Dubun Isa ba shi da hujjoji, sannan kuma ba shi da ilimi akan wannan, kawai aka zo aka sa shi a cewar shi wannan ɗan masana'antar TikTok. Masu sauraron, ba zan da cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan Allah subhanahu wata'ala ya ce ruhi ne daga gare shi, ba shi yake nuna cewa Isa ɗan Allah ba ne. Haka dan an ce annabi haske ne daga Allah, ba shi yake nuna cewa juz'in Allah ba ne. Inda yake zama mu ruguje kenan, shi ne tashi, ku kafirai ne, ku kafirai ne, kun kafirta a ƙarƙashin wannan ayar. Da ya zauna to sai aya ta 171 a cikin Suratul Nisa'i sai ta yi mana alƙalanci, sai ya tashi ya gudu.
Mai waƙar shirka da bidi'a ya zo naɗe taburman kunya da hauka, to kifi na ganin ka mai jar koma, ka zo za ka rena wa mutane hankali. Wannan ayar da ka kawo ba za ka iya kare mummunar aƙidar ku na kome Allah da wannan ayar ba, ba za ka iya kare mummunar aƙidar ku na alhaqiqatul muhammadiyya ko at-takwinun nurani linnabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ayar ba. Wannan ayar hujja ne ma a kanka, ba hujja ba ne gare ka. Kawai dai ka zo rena wa mutane hankali ne a gaban 'yan jarida, amma kuma za mu tona maka asiri yanzu. Wannan ayar, don Allah a duba tafsirin da kun amince da shi, mu ma mun amince da shi, tafsirin ɗaya daga cikin magabata, Imamul Bagawi. A duba tafsirin aya na 171 a cikin tafsirin Bagawi da ya zo kan wannan ayar. Idan kana da wannan littafin ka je ka duba, idan baka da shi ka sauke shi kyauta PDF a net ka duba ka gani. Da Imamul Bagawi ya zo fassara wannan ayan, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, ya ce ruhun minhu, Annabi Isa Ruhun ne ka sa'iril arwahi. Yace Annabi Isa rai ne kaman sauran rawuka, rai ne kaman sauran rawuka, kamar da sauran mutane suke da rawuka, to shi ma Annabi Isa yana da rai. Illa annahu adafahu ila nafsihi tashrifan. Yace amma Allah Ta'ala ya jingina ran Annabi Isa zuwa gare sa saboda girmama Annabi Isa ne. Da Allah Ta'ala ce ruhun minhu, Annabi Isa rai ne daga Allah. Allah ya dangana sa zuwa gare sa saboda girmama Annabi Isa, a nuna cewa shi faransa na musamman ne, domin shi annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli. Imam al-Baghawi ya sake ce wasu malamai ma suka ce wa ruhun minhu, Annabi Isa wato rahama ne daga Allah, ai rahama ne daga Allah ga waɗanda suka bisa a zamaninsa, rahama ne gare su shi Annabi Isa, shine ma'anan wa ruhun minhu. Don Allah je a duba tafsirin Bagawi. Sai ma ya ce wasu malamai suka ce wa ruhun minhu, ai Annabi Isa wahayi ne minhu daga Allah, shi wahayi ne daga Allah, ma'ana Allah ya yi wahayi zuwa ga Nana Maryama cewa za ta haifi ɗa wanda zai kasance annabin Allah. Kenan ruhun minhu, wasu malamai suka ce wahayi ne daga Allah. To don Allah, me alaƙar wannan ayar da mummunar aƙidar ku da kuke cewa Allah ya halicci Annabi Muhammad ne da haskensa, sai kuma Allah Ta'ala ya halicci sauran halittu kuma da hasken Annabi Muhammad? Me alaƙar wannan ayar da mummunar aƙidar ku na wahdatul wujudi, ko me Allah? Me alaƙar wannan ayar da mummunar aƙidar ku na alhaqiqatul muhammadiyya? Me alaƙar wannan ayar? To kawai dai ka zo naɗe taburman kunya ne da hauka, ka samu 'yan jaridu, ka san su ba za su gane hakan ba, shine kake fito da jijiyoyin wuya. Wannan ayar yaki a zauna a kalkale. To a kalkale me? Me alaƙar wannan ayar da mummunar aƙidar ku? Da haka munanar aƙidunku ba za ku iya kare su da ayoyin Alkur'ani ko da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka idan za ku tuba, ku tuba, ku gyara tauhidinku. Idan kuma ba za ku tuba ba, inna rabbaka labil mirsad, lalle Allah Ta'ala yana madakata. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da mummunar aƙida. Ubangiji Allah muke roƙo ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda ta tabbata fa CP on Top maula yake yi wa 'yan siyasa, bayan da wani faifan bidiyo da aka hango na CP on Top yana neman alfarma da a zo a taimaka masa ko da mashin mai sola ne, inda kuma dai a taƙaice dai kuma yake aika wani saƙo zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, inda dai yake ta zagin sa. To akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suke ta faɗar ra'ayoyinsu, inda suke magana akan cewar fa gaskiya CP on Top ba shi da hankali, domin kuwa ba zai tsaya ya tunani wa zai zaga ba, sannan kuma wa zai roƙa, kawai ya zo sai faɗan abubuwa yake yi. Sannan kuma dai wasu 'yan masana'antar TikTok ɗin su ma sun fito sun ce fa wannan abu AI ne, domin kuwa fa AI yanzu babu abin da ba za a iya yi da shi ba, cewar su 'yan masana'antar TikTok ɗin. To sannan kun hangi wani shi ma dai ɗan masana'antar TikTok inda ya fito ya ragargaji Sheshi Mai Dubun Isa, inda dai yake magana akan cewar fa dama Sheshi Mai Dubun Isa fa ba shi da ilimin wannan muƙabala da aka je aka sa shi a ciki, domin kuwa fa shi abin da ya yarda da shi kenan kawai Alƙur'ani. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.